Alaƙarmu da Juna, littafi na ɗaya. Littafin da ya samu aiki daga mai sunan manya, wato Momina Amina Muktar Yahaya Dini, matar Alhaji Bashir Garba Gwarzo. Wadda haƙƙin mallaka ma na Amina Muktar Din, shekarar bugawa 2013. Assalamu alaikum. Ina gabatar muku da wannan ɗan littafin, dukkan godiya ta kuma ta tabbata ga Allah Subhanahu wa ta'ala, sarkin da babu wani sarki sai shi, mahalicin abubuwan halittu, mai rai da mara rai, mahalicin sammai da ƙasai. Tsira da aminci da ɗaukaka da buwaya duk su tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa na mabiyansa baki ɗaya har zuwa ranar alƙiyama. Amin summa amin. Haka zalika kuma ɗan tunatarwa, ba a rubuta wannan littafin don cin zarafin ko kuma cin mutuncin wani ko wata ba. Wannan labari ƙagaggen labari ne ƙirƙirarre, kuma an yi shi ne don faɗakarwa, ilmantarwa, nishaɗantarwa, game da faɗakarwa akan yanayin rayuwa. Sunan labarin namu na yau, Alaƙarmu da Juna. To ni ɗan Hamza nake muku fatan alkhairi, nake cewa ku kasance tare da ni domin samun daɗaɗɗen labarai masu nishaɗantarwa da faɗakarwa. Kuma ɗan Hamza ke cewa ku biyo ni cikin littafin Alaƙarmu da Juna domin ganin wace irin alaƙa suka yi da juna. Ni dai na anta ya gaba, sai kun zo. To, gidan ya rikiɗe ne tamkar sansanin yaƙi, ga hayaniya ta yawa har baka jin abin da wani yake faɗa. Dukkaninsu sun tara wa mutum ɗaya ne sun haɗu a kansa. Kowa sai faɗin albarkacin bakinsa yake. Khadija suna ta faman rafka sallama, amma babu wanda ya ce da su ku ci kanku. Asali ma babu wanda ya ganta daga cikinsu bare su san da zuwan wani ko wata gidan. Duk rikicin da suke yin sa a gidan suna yin sa ne a munafurce, da zaran mai gidan ya dawo kowa zai watse ya kama gabansa. Hon ɗin motar mai gidan ne ita ta sanya kowa ya kama gaban shi, kowa ya koma ɗakin shi. Hakan shi ya baiwa Khadija damar kallon motar inda ya faka motar ya fito. Bai ga kowa ba sai yara a harabar gidan da suke ta faman wasanninsu suna ta guje-guje. Kai tsaye ya wuce ɓangaren uwar gidansa Hajiya Surayya, ya tare ta ita da yaranta, dukkaninsu sun zauna sun suka gaida shi. Ya fito ya shiga ɓangaren Hajiya Zainab, haka ita ma Zainab ita da yaranta suka tare shi da nata yaran suka gaida shi. Abin da ya bashi mamaki kenan. Ya shige ɓangaren matar shi ta uku, wato Hajiya Hajara, ita ma ya ganta da yaranta. Bayan ya gama zagawa ɗaya bayan ɗayan matan nan nashi, sai ya fahimci lallai akwai wani abu, dan gaba ɗaya manyan suna ɗakunan su, an bar ƙananan yaran suna waje suna wasan su. Bai zame ko ina ba sai ɓangaren Asma'u, wadda ta kasance matar ƙaninsa ce wadda ya rasu ya barta da yaranta guda huɗu. Shine yake in kula da su, kasancewar a gidan haya suke, don haka sai ya ɗauko su duka ya dawo da su nan ya ci gaba da kula da su a ɓangarensa. Lokacin da ya shiga ya ganta ita da baƙuwa ne, don haka sai suka gaisa, sai ya sa kai ya koma kawai. Amma ita da a gare ta ya fahimci akwai damuwa a tare da ita. Ya rasa me yake masa daɗi ne, don haka sai ya shiga ya wanka, ya shirya cikin ƙaramar jallabiya mara nauyi, ya zauna akan wata ƙaramar kujera, ya ɗauki jarida wato Daily Trust ya fara karantawa. Hajiya Zainab ta turo ƙofar ɗakin ta shigo tare da sallama, ya amsa mata sallama, ya ci gaba da duba jaridansa. Sai da ta gama zuba masa abubuwan da za ta zuba sannan ta yi magana ta ce masa, "Alhaji, ga abincinka ya sauka, zauna akan kafet ɗin nan na ɗakin." Ita kuma sai da ta zauna daga gefensa, ya soma cin abinci don taɓa hira.
Da ruwa mai sanyi, sannan ya koma kan kujera da ya ci kaɗan ya zauna, ita kuma ta ɗauki kwanukan ta ajiye gefe ɗaya. Alhaji Bashir ya kasance wani ma'aiki ne, amin, wani ma'aikaci ne na ƙaramar hukumar Ungwaggo da take cikin jihar Kano. Yana zaune ne a ƙaramar hukumar Kumbotso a unguwar Na'ibawa. Yana riƙe da muƙamin DPA, ma'ana Director Personnel Management. Daidai gwargwado dai yana kula da iyalansa. Cikin hikima ta Ubangiji kuma yake tambayar abin da yake faruwa a cikin gidan. Da yake mutum ne mai wayo, tuni ta gano abin da yake nufi. Ita ma da ta gano abin da yake nufi, don tuntuni ta yi imani idan da ta gaya masa kishiyarta, to kashinta ya riga ya bushe, ba ma ita ba har ma sauran 'ya'yan 'yan uwanta. Don haka sai yayi da gaya masa abin da ke faruwa ta yi, ta ce masa babu abin da ke faruwa, kawai dai kowa yana hira da 'ya'yansa ne a ɗaki. Da haka ta watsar da zancen, suka shiga wata hira daban. A ɗakin Asma'u kuwa babu abin da ba a cewa komai, don kuwa ita ce aminiyar tata. Sun yi jigun, babu mai cewa komai, don abin da yake faruwa a gidan yana neman ya fi ƙarfin kansu. Don ita ta kasance ne duk sanda za ta zo wajen ƙawar tata, to sai ta tarar ana wani tashin hankali a gidan. Khadija ita ce take mata bayani, ta ce mata, "Asma'u, kina cikin damuwa mai matsanancin yawa. Na fahimci baki da kwanciyar hankali a cikin gidan nan. Me yasa koyaushe matan gidan nan suke miki haka ne dan Allah? Menene matsalar ne? Naga ke ba kishiyar su ba, kuma ke ba mai aikin su ba. Hasali ma idan da mutunci kin zama yar uwa, dan haka me ya kawo haka?" Asma'u ta numfasa ta ce da ita, "Tun san da mijina ya rasu, yau shekara 3 da rasuwar mijina nake cikin wannan yanayi. Kin san iyayena ne kaɗai suka haifa, kuma sun Allah ya ɗauki ransu su ma tun ina ƙarama. Hakan yasa su riƙe ni na yi aure na. Bayan aure na ita ma Allah ya amshi ranta. Dama kuma gaba ɗaya kakanni na Allah ya amshi ransu gaba ɗayansu, ita kaɗai ta rage. Ba ni da wata, ba ni da wasu sai dangi, idan ma ina da su to ban san su ba. Wannan dalili ne yasa Alhaji Bashir, yayan mijina, ya ce to na zauna a gidansa. Wannan dalili yasa kika ga haka tana faruwa." Khadija ta ce, "To me yasa ba za ki yi aure ba?" "Ina so na yi aure, amma wannan yaran nake tunani, ban san yadda za su kasance a gidan nan ba. Zamanki a gidan nan da matsala, kuma yaran ai suna nan a takure, ‘ya'yanki ma ga su nan ba su huta ba, ke ma haka. Dan haka ya kamata ki san abin yi, ko dai ki koma gidan mijinki ke da yaranki, idan ya so alhajin ɗin ya dinga kai miki duk abin da kike buƙata, ya rinka biyan hayan, ko kuma idan kin samu miji ki auren ki, idan ya so sai ki roƙi mijin naki, za ki tafi da yaranki. Ni abin da na ɗauka kawai shine ɗana kowa ne, don haka babu abin da kika tsare musu. Ni kaina abin da na gani kenan, amma babu abin da na iya. Abin da nake tunani kawai kamar shi ya kawo hakan, ina ga bai wuce ɗan abin da alhaji yake wa yaran nan ba. Kin san maraya ana son a dinga jin shi a jiki, a kyautata mishi, domin babu komai, babu abin da zai ɗauke masa maraici tamkar a rinka jan shi a jiki ana kula da shi. Don haka ganin yadda alhaji yake jan yaran nan a jiki yake kula da su, yana sanya musu abubuwa da dama a ransu, suke baƙin ciki da hakan." Khadija ta ce, "Haka ne, a tunanina matan gidan nan idan suna da ilimi da hankali, zamantakewar rayuwa ba haka yake ba, amma abin da ba haka ba sai kaga suna ɗaukan shi wani abu. Kowace sai ta yi fatali da abin da ba haka ba, sai ta yi kallon da ba haka ba, tana kallon alaƙar da take tsakanin yaran nan da mai gidan shine wani damuwa." Allah sarki, ni kaina har kullum abin da nake duba kenan, Khadija. To Allah dai ya kyauta ya kuma rufa mana asiri duniya da lahira. Asma'u ta amsa da amin, ta yi mata sallama, sannan ta rako ta har bakin gate ɗin gidan ta wuce. Wannan kenan daga littafin Alaƙar Mu da Juna kuke sauraron wannan labari. Yanzu aka fara, mu je zuwa. Alhaji Bashir mutum ne mai kamala da dattako, yana zaune lafiya da abokanan shi da kuma 'yan uwan shi da abokan arziki. Ba shi da son kanshi, kowa nashi ne. ‘Ya'yan shi 16 ne. Hajiya Surayya tana da ‘ya'ya bakwai. Umar Mai Jidda Zinatu, Sadiq, Aliyu da Hafsat da kuma Ruqayyat. Sai kuma Hajiya Zainab, ita kuma tana da yara biyar: Ummul, Jamila, Ismail, Ibrahim, Alkamis da kuma Aisha. Sai kuma Hajiya Hajara tana da ‘ya'ya huɗu: Abdulsamad, Ummul Salama da kuma Zahara'u, sai Maryam Auta. A yanayin zama da ya fuskanta, ya fuskanci matar ƙanin shi Asma'u koyaushe da yaranta suna cikin damuwa da matsala. Ya rasa me yake damun su, yadda yake jan yaranta a jiki har ya sa ba su sakin jiki da shi. Wai duk ma me ya kawo hakan ne? Wannan shine babban abin da yake damunsa a gidansa, yake ci masa zuciyarsa, yake ci masa tuwo a ƙwarya. Shine ya soma yan gunaguni cewar baya kula da su. A takure suke ita da yaran nan nata, kuma yaran nan nata su shida ya sani haka Allah daidai yana dan Allah daidai dai gwargwado yana kula da su, yana musu abu. Wani lokaci ma baya yi wa 'ya'yansa, yana yi wa 'ya'yan ɗan uwansa ne. Wannan matsala ce yasa ya yi magana da abokinsa Alhaji Yusuf domin ya bashi shawara akan yadda zai bullo wa abin. Ba jimawa ba sai ga Alhaji Yusuf ya zo gidan Alhaji Bashir ɗin domin ya ji dalilin kiran gaggawa da ya masa. Bayan sun gaisa ne da ɗan tsokana da tsokaci na juna kamar yadda suka saba, Alhaji Yusuf ya ce masa, "Lafiya kake kira na haka da gaggawa?" Alhaji Bashir ya ce masa, "Lafiya ce ta ka haka abokina, wata matsala ce take damuna. Jiya bayan na dawo na leƙa ɗakin mata na, duk sai suna nan da na dawo, sai kuma na ga kowace da yaranta suna tattaunawa. Da Zainab ta kawo mini abinci na tambaye ta me ke faruwa a gidan, sai ta ce min babu komai. A kwanan nan kuma ina jin ƙananan maganganu suna tashi a unguwan nan, wai bana kula da marayun yaran nan da suke hannuna, wato Asma'u ita da yaranta. Kuma ni ba mazaunin gida ba ne, bare na san me ke faruwa. Kuma ina gani idan ba ranar Asabar da Lahadi ba bana samun zama a gida, kuma in bana ba su kulawa akwai matsala, domin ina son in samu lada mai yawa a wajen Ubangiji, amma abin da mutane suke mini bana jin daɗi. Mutane suna cewa bana kula da su, don kuwa duk ranar da na tafi aiki ina dawowa, to idan na tarar da su, ina tarar da su cikin mawuyacin hali da damuwa da ɓacin rai." Alhaji Yusuf ya numfasa ya zuwa wani lokaci, sannan ya saukar da ajiyar zuciya, sannan ya kalli abokin nasa ya ce masa, "Wannan abu yana ɗaya daga cikin irin makircin mace. Kada ka manta da kafin zuwan Asma'u gidan nan matanka kullum cikin rigima suke, amma yanzu gashi kaga sun daina, don haka akwai dalili. Duk abin nan dai na san ba zai wuce mace ta daina kishi, tana kishi ne kawai a ce wani abu ya yi sauƙi. Shawara da zan baka ita ce guda ɗaya mafita a cikin wannan lamari. Shawaran ko ita ce ka ware lokaci duk sanda zaka fita aiki, yara ƙananan ba sa nan, kuma duk sanda zaka dawo ya zamana idan ka dawo ka ajiye motarka daga baya can nesa, kai da kanka, kada ka yi hon, kada ka yi magana. Ya zamana ka bar ɓangaren ka a buɗe, ɓarinka shine na farko inda zaka tafi, sai ka bar ƙofar ka ta waje a buɗe, yanda in ka tura ta kowa ba zai gane tana buɗe ba ne, za a yi zaton a rufe take. Kana dawowa gidanka sai ka san yadda za ka yi ka shiga gidan, babu wadda zai san dawowanka. Kaga duk abin da suke yi za ka gane hakan ne, za ka gano bakin zaren, sannan kuma ka san ta yadda za ka ɓullo wa al'amari. Ita kuma Zainab da ka tambaya, ita ɗin kaɗai ka tambaya?" Alhaji Bashir da yake zaune a ɗaya ɓangare na cikin kujerun wurin da suke falon ya tagume yana sauraron bayanin abokinsa da yake masa dangane da shawarar da ya nema a gare shi. Ya watso masa wannan tambayar, sai yake masa bayani dangane da shawarar, sai kawai ya ce masa, "Wannan ita kaɗai na tambaya, da yake ita take da girki, kuma abin da ya sa na tambayi Zainab ɗin ma jiya girkin ta ne shi yasa. Amma shawaran da ka bani ita zan samu lokaci zan gwada yin ta. Duk abin da yake ma zan kira ka, zan sanar da kai don mu ga yadda za mu yi da lamarin." Haka yake. Nan da suka ɗan yi wasa da dariya da suka saba, sannan suka yi sallama, Alhaji Yusuf ya tafi gidansa. To a gefe guda kuwa, Asma'u baiwar Allah tana nan zaune ita kaɗai a gidan yayan mijinta, saboda babu inda za ta, asali ma dan yaranta take zaune. Haka ta taso, ta taso a marainiya ne, bata san gatan iyaye ba, bata san daɗin su ba, Sai kaka guda ɗaya. Hakan ta taso a wahale, daɗi babu daɗi, Allah kaɗai ya san abin yadda rayuwanta take kasancewa. Kuma gashi Allah ya yi ta mai son karatu, domin haka ne ta yi makarantar Islamiyya da boko. Babu wani abin da kakarta take sayarwa bare ma su samu abin da za su ci, sai dai da taimakon Allah da taimako da suke samu daga wajen bayan Allah, saboda girma ya kama ta. Maƙotansu suna kawo musu abinci da abin sha, su ne suke ciyar da ita da kakarta. Ta haka har Allah ya sa ta auri Usman, shine ya yi mata komai na ɗaki domin ganin halin da suke ciki. Wadda ta haifi baban Asma'u, ‘'ya'yanta bakwai, amma babu wadda ya rayu domin sun taso ne sai Allah ya amshi ransu. Babanta shine kaɗai ya aure aka haife ta. Bata yi ko shekara ba rashin lafiya ya ci ƙarfinsa, ya gamu da cuta, ya riga mu gidan gaskiya. Haka Asma'u ta kasance daga ita sai mahaifiyarta, ita ma a gidansu ita kaɗai iyayenta suka haifa. Sai dai Asma'u sai da ta kai kimanin shekaru 6 sannan ita ma mahaifiyarta ta rasu. Wannan shine silan zamanta wajen kakarta wadda ta haifi mahaifinta.
Ranar wata Talata da misalin ƙarfe 1 na rana, Alhaji Bashir yana zaune a cikin ɗakinsa sai ya ji gaban shi na faɗuwa. Yana kiran wayar uwar gidan shi kuwa, wato Hajiya Surayya, tana ta ringin amma bata ɗauka ba. Yana kira amma ba a ɗauka ba. Ya sake kira, sai da ya kira Hajiya Zainab, ita ma wayar tana ringin bata ɗauka ba. Ran shi mugun ɓaci, ya ja dogon tsaki ya fito daga ofis, domin ko rufe ofis ɗin bai bai nufi wajen motar shi, ya yi mata ki ya nufi gida. Yana zuwa ko hon bai yi ba, bare kuma ya jira a buɗe masa gate. Ya ja motar ya ajiye ta a gefe, ya shige a fusace domin ran shi a ɓace yake. Yana shiga harabar gidan kai tsaye nufi barin shi, yana buɗewa ya shiga ya zauna. Ya ji ana hayaniya, ana ta buge-buge, ana zage-zage tamkar gidan maguzawa. Jin hakan ne sa ya kasa kunne jin me ke faruwa. Sai ya ji ɗaya daga cikin matansa tana cewa, ai banza, ai ba a banza Alhaji yake wa yaran nan abubuwa ba, mu kuwa da muka haifa namu ko oho. Ashe ke munafuka ce, kuna zagawa wajen Alhaji ko? To wallahi yau zaki ci ubanki a gidan nan. Idan ya so ya zo ki gaya masa, mu kuma sai ya kore mu, kowace ta tafi gidan ubanta. Hajiya Hajara ce ke faɗin haka, yayin da Hajiya Zainabu ta fara ta ara ta fara ɗora mata kalmar nata kamar haka: ai Hajara, ke kike ta wanda bai san arziki ba, bai san ma ya ake harkan arziki ba, farin shiga ne. Kin ga don haka dole ne ta nuna mana bara suke yi ita da kakarta, ba a san waye waye ma ubanta ba. Kin ga kuwa tun da Allah ya kawo ta wannan katafarin gidan, dole ne ta san yadda za ta yi ta cusa kanta a wajen shi, ba ma ita kaɗai ba har da yaranta. Wa ma ya sani ko sai da ta nemi sa'a akan Alhaji sannan ya da ita gidanmu. Ki dube ta fa ki ga yadda duk abin nan Alhaji ya kawo ledanta daban ita da yaranta, kuma koyaushe yaranta suna wajen shi, amma namu da zaran sun je sai ka ce sun zamar masa dole, baya kula su. Ita kuwa ta cusa wa Alhaji san yaranta a cikin zuciyarsa, tana ƙoƙarin raba shi da yaran shi. Mu da uban ya su da ubansu. Surayyar da take ita ce babba ta ɗan ɗora su tunani, don ta ɗan ɗara su tunani daga ciki, sai ta ce musu, ku banda abinku ai kishin banza kuke, ita fa ba matarsa ba ce, ba koman komai ba, amma kuke ta faman wannan surutu a kanta. Kun san Alhaji akwai shi da tausayi da taimako, wannan halinsa ne, kuma matar ɗan uwan shi ce ita fa. Don haka ko babu komai ku duba alaƙar da take tsakanin Alhaji da waɗannan yara da uwarsu. Idan bai kula da su ba, wa zai kula da su? Duk fa sauran ƴan uwan shi nan ba masu ƙarfi ba ne, kuma wannan yaran ɗan uwan shi ne. Don haka shi maraya yana buƙatar kulawa sosai, kuma riƙonsa sai an yi haƙuri. Abu kaɗan za ka yi kana tunanin ƙanƙani ne, ba za ka san zaluntar shi da kai ba sai ka kai ga wurin Allah, al'amuranka wurin shi tukunna za su fara lalacewa. Don haka ni yanzu dai na fitar da kaina daga cikin wannan sabgar naku. Shawari nake baku, ku daina, in kuma kun ki ku ci gaba da yi, amma dai ku sani duk ranar da kuka bari Alhaji ya ji kishin ku, yanzu yadda kuke, wallahi kashin ku ya bushe, ba zai ƙyale ku ba. Tarafajiya ta taɓe tare da cewa, sai dai idan ke ce za ki gaya masa, kuma wallahi tun da kin ce haka, duk ranar da Alhaji ya Ya ji ke ce kuma sai kin raina kanki. Hajiya Zainab kuwa ta miƙe ta ce, duk da dai kin furta da kanki, to a banza, domin ni ce mai saka Alhaji yayi a dole, kuma ni ce mai sanya shi yayi ba abu ko da baya so, ko da kin gaya masa babu yadda zai yi. Don haka hawainiyarki ta kiyaye ramar mu. Hajiya Surayya ta kufula ta ce, ni kuke gaya wa wannan magana sirran ku ko? To ku sani, ita gaskiyar mutum ba ta ƙarewa, sai dai ƙarya ta ƙare. Mu zuba ni da ku mu gani wane ne zai kasa. Hajara ta ce, rabu da ita da Allah, mu yi abin da ke gabanmu, idan ya so ta ƙarata ita ɗaya. Zainabu kuwa ta ce da Surayyat, saboda soyayya ki ɗauki Asma'u da yaranta, kina girka abinci kina ba su su ci, ki musu wanka, ki musu wanki, shine zaki tabbatar mana da ke kina son su. Hajara da take kusa da Asma'u ta tsinke ta da mari ta ce, shegiya, ana magana tana kallon bakin mutane sai ka ce sa'anninta. Zainabu kuwa cike da ɓacin rai ta kwalfe ta da takalmin kafarta har sai da ta ji mata rauni a kafa, jini kuwa ya fara zuba. Suka dungure mata kai, sannan suka juya kan Hajiya Surayyar suna ta faman surfa mata bala'i. Abin ya ɗaure wa Alhaji kai kuma ya bashi mamaki, duk a cikin matan nan nasa babu waɗanda suka fi masa ladabi kamar Hajara da Zainabu, ashe su ne suke rikita masa gida, har ma ake gulmansa, ana zaginsa, ana cewa yana zaluntar marayu. Gaskiya masu iya magana sun ce wai makashinka na gindinka. Yau har Zainabu da Hajara suke zaginsa da Asma'u, wai suke zarginsa da Asma'u, bayan a idanunsu sai da ya gama jin, sannan ya gama jin komai ya fito ya zagaya cikin gidan. Yana shiga cikin gidan kowace ta yi tsuru-tsuru tana kallon shi. Babbar mara kunyan ta so mai masa sannu da zuwa, ta soma tambayar shi lafiya ya dawo haka da wuri. Suka koma kamar babu wani abu wanda ya faru a gidan. Ita kuwa Hajiya Surayya ta kaɗa kanta ta yi ta koma ɓarinta. Shi kuma Alhaji kai tsaye sai ya shiga inda Asma'u take zaune cikin ɗaki, ta haɗa kai da gwiwa, bata ji ma shigowar shi ba sai da ya kira sunanta sau biyu ta ɗago da kanta ta share hawaye ta yi masa sannu da zuwa. Lafiya haka na ga kin haɗa kai da gwiwa, kina fama da kuka, me ke damun ke yasa ki kuka haka? Ya kalli kafarta inda jini ke zubowa a raunin da aka yi mata. Me ya samu kafar ki haka jini ke zuba? Nan fa Asma'u ta hau inda inda tana buge, ta ce bugewa ta yi da ƙofa da za ta shigo ɗaki. To me yasa baki sanar da Sumayya ko Zainabu ba? Akwai mota sai a kai ki asibiti a miki magani. Alhaji, raunin ba shi da yawa ne, don haka ban damu da mu je ko ina ba, amma dai ina ganin akwai abin da ke damun ki, me yasa ba za ki sanar da ni ba? Ta yi shiru babu amsa, domin ta san idan ta sanar da shi abin da ke faruwa, don ta yi imani zai iya rabuwa da matan shi, ita kuma ba za ta so haka ba, domin mutane kowa da abin da zai ce ta dalilinta ya rabu da matansa. A ranta ko ta ce sam hakan ba zai yiwu ba, duk ran da Alhaji Allah ya sa idonsa ya gane masa to sai ya ɗauki mataki a kai. Ganin ta ƙi masa bayani ne sai ya kira Hajiya Sumayya ya ce mata, ya kuma kuna ganin Asma'u ta ji ciwo amma kuka kasa ɗauko mota a kai ta asibiti? Ita kanta Hajiya Surayya sai da ta shiga ruɗani ta kasa cewa komai. Ganin hakan yasa Alhaji ya kira sauran matan shi ya tambaye su, suka ce masa ai ba su sani ba. Ganin kallon da yake musu ne yasa kowace ta sha jinin jikinta, domin tun da suke da shi ba su taɓa ganin ɓacin ransa irin na yau ƙarara ba. Ku tafi dukanku, idan kuka yi sallan azahar ina son ganin ku. Kowace ta fice. Bayan an yi sallan azahar tana ta kisima abubuwa da dama dangane da kiran da Alhaji ke musu. Suka ɗunguma suna ta tunani ko dai Asma'u ta tona musu asiri ko kuma Hajiya Surayya ce ta ce musu wani abu don ita ya su ita soma kira, sai dai kuma sai da ta ɗan jima sannan ya kira su. To menene ke faruwa? Daga Zainab har Hajara kowace a tsorace take, tana tunanin me zai faru game da kiran da mai gidan nan nasu ya musu. Har sai da ya fito daga ɗakin Asma'u ya koma ya ce mata, ina su Suleiman da su Sakina da kuma Shukura da Abba? Ta ce suna makaranta ba su dawo ba. Ya aka yi har ƙarfe 2 ba su dawo ba? Ta ce ina tunanin wani abu ne ya tsare su a makaranta, amma ba su kaiwa wannan lokaci ba su da ba. To ya aka yi su Hafsat da Alƙasim, Ruqayyat, Aisha da Maryam duk suka dawo? Ai na ga makarantar su ɗaya ne, ya aka yi su suka da? Waye ya kawo su? Shiru babu amsa, domin haka sai ya kaɗa kan shi fita daga ɗakin. Yana fita ya koma ɓarinsa, alwala ya sannan da ya je sallah ya addu'o'insa ya shafa, ya shiga toilet ya wanka ya kimtsa ya dawo falo ya zauna yana jin motar da ake kai yara makaranta ta dawo, suna murna suna ta kokaye kokayensu koke-kokensu, amma dai bai ga su Suleiman da Abba da Shukura da Skinat ba.
Allah sarki. Nan ma ran shi ya kuma ɓaci, ya ce ashe dama abin da mutane suke faɗa gaskiya ne, dole ne a ce ba na kula da marayun Allah nan. A ran shi ya ce ina zaton mutane su ne suka fuskanci da ni, idan da sun fuskance ni da ba za su haka ba, ba za su yi furucin nan ba. Idan suka ga na aikata wani abu ba daidai ba, da sun fuskance ni sun min magana a kai, su ɗora ni akan hanya, shine daidai. Ashe da saka hannunsu ake zagi na a gari, wasu suna ɗauka ta bani da mutunci. Ya jima yana juya wannan batu a cikin zuciyar shi, yana zuwa ya zauna ya tashi yana ta zaga ɗaki tamkar mai Safa da Marwa. Misalin ƙarfe 3 saura kwata sannan suka dawo gida a ƙafa. Yaran duk sun galabaita ba kaɗan kaɗan ba, sun wahala. Da misalin ƙarfe 3 sai ga sunan sun shigo wajen, kowace tana ƙasa da fuskar su kamar sabbin munafukai. Suka zazzauna ƙasa suna jiran abin da mai gidan nasu zai ce da su, don har yanzu ba su san a yaya suke ba dangane da kiran da mai gidan nan nasu ya musu suna a rana tsaka haka. Ba zato ba tsammani sai kuma gashi yayi dirowar dawowar da bai taɓa yin irin ta ba. Ya dawo gida wato rana tsaka, daidai lokacin da suke bikin maganganunsu na musgunawa Asma'u. Kowace a ranta tana ayyanawa Allah da ya sa ba wani wani ne ya sanar da Alhaji ba. Bai ce da su komai ba sai ya sa aka kira direba ya shiga barin Asma'u, ya ce mata maza ta je ya kai ta kemis, idan sun dawo su same shi a ɓangaren shi, daga ita har direban ɗin. Su kansu abin ya ba su mamaki, me ya faru haka yau Alhaji yake tara mutanen gidan nan gaba ɗaya? Ba su jima da dawowa ba an wanke mata wajen, an sa mata auduga, an yi magani. Suka shigo suka taru duka, shi da matan nan nashi, kowa yana zaune sai ya jigun, babu wanda ya ce in bare in. Don haka suna nan daga zaune dai suka zazzauna ana jiran abin da Alhaji zai ce da su. Shi ma kanshi direban ya sha jinin jikinsa domin bai taɓa tsammanin dawowar Alhaji yau da rana tsaka ba. Ya fahimci lallai babu lafiya. Alhaji Bashir ya ne fara jawabi da cewa, ya kalli Lawan direba ya ce, kaf yaran gidan nan akwai waɗanda na ce kada ka kai makaranta? Abinka da mara gaskiya aka ce ko a ruwa yake gumi yake. Tuni Lawan ya soma kyarma kamar mazari, domin ko ya san zancen kenan tunda Alhaji ya dawo da wuri kuma akan idanunsa ya sa aka ɗauko yaran daga makaranta. Lallai kuwa ya san da matsala yau kam. Su kansu waɗanda suka hana shi ya ɗauko yaran sai da hantar cikinsu ta kaɗa. Lawan ya juya ya kalli uwar ɗakinsa Hajiya Hajara da Hajiya Zainabu, suna haɗa idanu, kowace ta ƙyafta masa ido akan kada ya ce su ne suka saka shi. Alhaji ya ce, kai mini bayanin abin da na tambaye kamalan Lawan direba. Ya kalli Alhaji ya ce, ka yi haƙuri ka gafarce ni, wallahi ba laifina ba ne. Ya juya kalli Hajiya Hajara da Zainabu ya ce, Alhaji, su ne suka ce min kada na kuskura na ɗauko yaran nan daga makaranta ko kuma na kai su, idan an tashi kada na ɗauko su haka lokacin tafiya. Saboda me yasa? Lawan ya ce, cewa suka yi ai motan ba ta ubansu ba ce. Kowace ta zaro idanu. Hajara ta tashi za ta yi magana, Alhaji ya ɗaga mata hannu ya dakatar da ita, ya ce masa, me yasa baka gaya min ba tun lokacin da suka gaya maka haka? Lawan ya ce masa, ranka ya daɗe, na san na yi laifi, tuba nake, amma ka yi haƙuri. Su suka ɗauke ni suka gaya mini haka. To su suka ɗauke ka aiki ko kuma ni na ɗauke ka aiki? Ranka ya daɗe, ka yi haƙuri, kai ka ɗauke ni aiki. Alhaji ya ce, to ka je, na kore ka daga aiki, na sallame ka daga yau. Su baka aiki da kansu. Lawan direba kamar zai yi kuka, ya rasa yadda zai yi, babu inda zai je, a nan gidan yake cin abinci safe da dare da rana haka rannan koyaushe. Sannan kuma kullum idan wata ya yi a biya shi albashin shiga shi, yanzu an sallame shi. Ya sunkuya gwiwa biyu yana baiwa Alhaji haƙuri, amma Alhaji ko kallonsa bai ce ya bar masa gidansa. Eh, lallai yau ake yin ta. Daga littafin Alaƙar Mu da Juna, littafin Amina Muktar ta rubuto muku shi, ni kuwa na kuɗin Hamza na karanto muku shi. Mu je zuwa don jin yadda za ta kasance. Ya yi magiyansa, Alhaji ya ƙi kula shi domin ko ya riga ya gama da shi. Lawan direba babu yadda zai yi, haka ya ciro makullin mota ya ajiye kan center table ya ɗau da yake falon Alhaji, sannan ya juya ya tafi. Wannan kenan. Bayan fitar shi ya juyo kan matan shi da kowace daga cikin su ya ɗauri cikin ta ya ɗori ruwa. Tuni sun gama saduda saboda suna jiran kalaman da zai fito daga bakin mijin nan nasu, walau masu daɗi ko marasa daɗi. Ya ce da su, duk rashin mutuncin da kuka yi yau gaba ɗaya akan idanuna kuka yi. Na ji komai, na gani, na ji duk abubuwan da kuka ce a kaina.
Da saka hannunku mutane suke zagina a gari, ake cewa ina zaluntar marayun Allah, har ma ni za ku dinga zargi ina neman matar ɗan uwana. Ku sani da a ce yau ni na faɗi na mutu, na tabbata Usman ƙanina ba zai taɓa tozarta min ‘'ya'yana ko matana ba, zai riƙe min zuri'ata kamar ina raye. Shine ni za ku sa na ci amanar ɗan uwana, za ku saka mutuncina ya zube a idanun jama'a. Ku sani babu wacce ta isa ta sa na ci zarafin ɗan uwana, don haka kowace ta tafi gida sai lokacin da na aiko da saƙo idan ina buƙatan ta dawo ko kuma mai na zamanta. Yana gama maganar ya tashi ya fita daga ɗakin abinsa. Gaba ɗaya hankalinsu a tashe yake, suka rasa ina za su saka kansu. Kowace a cikinsu sun san halin mai gidan nan nasu, muddin ya fushi ran shi ya ɓaci babu kyau. Sun yi mamakin yadda Alhaji ya mamaye su, hakika sun tafka babban kuskure. Kowace ta soma da na sani, domin muddin Alhaji ya sake su to sun kaɗe. Yadda zaurawa suka yi yawa a garin nan yanzu suna neman mazajen aure, amma su Allah ya musu miji mai adalci suna zaune kalau, amma suka dasa wa kan ransu fitina babu gaira babu dalili. Kowace ta tashi ta shiga ɗakinta ta ɗauki mayafinta suka nufi gidansu. Ita kuma Asma'u koma ta yi ɗaki ta rufe uban tagumi. Hakan ne nan ne tana tausayin matan Alhaji, tausayin Alhaji ya kama ta. A ranta tana addu'a akan Allah ya sa kada ya sake su, ko dan 'ya'yansu ma kada ya sake su. Ko da ya fito mota ya shiga ya ja ya nufi gidan amininsa Alhaji Yusuf. Bayan sun gama gaisa ya labarta masa gaba ɗaya irin kutun gwila da matan shi suke shiryawa Asma'u da yaranta har da shi karan kansa a gidan. Alhaji Yusuf ya tsaya ya jinjina wannan al'amari cikin ran shi mai kama da almara, yana ajiyar zuciya kana ya ce masa, haka abin yake, yanzu wani hukunci ka yanke akan maganar? Alhaji Bashir ya ce, dukan su na ce kowa ta tafi gidansu, amma gobe zan je gidansu Hajiya Sarayya domin nata laifin kaɗan ne, ta san abin da ke faruwa a gidan, amma ta yi shiru da bakinta, bata sanar da ni ba, bata kuma tsawatar ba a matsayinta na babba wadda kowa yana nan, ko da bana nan ita ce yanzu babba a gidan, idanunta akan abubuwan da yake faruwa, amma bata yi magana ba, amma ta ƙi sanar da ni har sai har haka. Ba zan je sauran ba har yanzu, zan je saboda yara ne, su kuma sauran tun yaushe sai sun gane kuransu. Alhaji Yusuf ya ce, su ma sauran haƙuri za ka yi saboda yara, ai su ma sun gane kuransu, abinda kawai yanzu za ka yi shine ka san kuma matakin da za ka ɗauka a kansu gaba ɗayansu, don haka sai ka kula da kyau. Abokina, akwai wata shawara da na zo maka da ita, ina sauraron ka. Ni tun da na ji irin abun nan da matanka suke wa Asma'u da yaranta, a gaskiya na yaba da hankalinta, shine na ji ta kwanta mini a rai kuma ina so na aure ta. Alhaji Yusuf ya murmushi ya ce, gaskiya ne, idan kai mini haka ka kyauta kuma ka cika ɗan halas. Asma'u ba ta da inda za ta je inda ya wuce gidana, kuma kaga yaranta ‘'ya'yan ɗan uwanka ne, ko babu komai zan riƙe masu, ni ma ɗan uwana ne, yaran ma za su ji daɗin hakan. A ce ka bari ta yi aure a wani wajen, yaran nan za su ji daɗi, za su ga ana koransu. Da a ce an je da su wani wuri ana musu haka, to da so samu ne kai ya kamata ka kula da su ko kuma ka aure ta, ko babu komai su ma za su ce kai mahaifinsu ne. Amma ko ba wani abu, yana da kyau ka je ka shawarce ta domin ka ji daga bakinta, idan ta aminta Alhaji Bashir ka aure ta zai fi. Ni ma abin da yasa ban sanar da ita ba, shi yasa na zo na ji ta bakinka. Kada a zo mutane su dinga surutu a ce gashi tana zaune a gidana kuma yanzu na zo na aure ta, bayan kuma ga abin da na ji matana suna faɗa a kaina da ita. Alhaji Yusuf ya ce, duk dai in don wannan ne ka ƙyale wannan zancen da ka ji matanka suna cewa suna yi ne domin su kuntata wa Asma'u. Na tabbata idan suka ji zaka aure ta to su ma za su tuno abin da suka faɗa, ka ji da kunninka, kaga kenan ka wuce da wannan matsala. Za su yi tunanin abin da ya sa ka aure ta kenan, kaga kenan ka tabbatar musu da abin da suka faɗa gaskiya ne, tun da sharri suka kulla. Domin haka idan suna ganin ba kansu ɗaya ba ne, ma'ana ba matsayinsu ɗaya da ita ba a wajenka, to yanzu sun dawo matsayi ɗaya da su a wajen da ita a wajenka, kaga kenan ka kashe wannan maganar, ka yi maganin su. Lallai kuwa ni ma haka na gani, kaga duk wani shakiyanci da iya shegin da za su yanzu sai dai su bari dan matsayinsu ɗaya.
Tunda abin da suke takama da shi, kai ma ita ma kanta yanzu tana takama da shi. Don haka kada ka damu, ka je ka nemi yardanta, sannan ka sanar da sauran 'yan uwanka domin a yi abin a gama ba da jimawa ba, ita ma ta huta. Haka kuma suka zauna suna tattauna wannan matsala 'yan gidan Alhaji Bashir. Kana daga bisani bayan ya gama ya dawo ya gano bakin zaren kowa, sai so mai wa kowa tsokanar su da suka saba yi wa juna. Alhaji Yusuf ya ce da Alhaji Bashir, Kai na Surayyat, kai na Zainab, tare da Hajara da Asma'u idan Allah ya so. Yayi dariya ya ce, kai ai tsoro ya hana ka ka nemi ma biyun ka cika ka rufe ƙofa daga Zuwaira da Mansura ka kasa, sun tsare gida gaba ɗaya. Suka sa dariya. Alhaji Bashir ya ce, to bari dai na yi haraman tafiya gida. Suka yi sallama da aminin sai ya tafi gida. Ko da ya koma gida, hayaniyar yara yayi yawa wadda ya fi ƙarfin wani ya yi masa wani abu. Su kuwa suna nan suna ta wasannin su. Jiya kanshi ya ɗau caji, haka shi kanshi yana juyawa sai ya shiga ya tarar da Asma'u tana girka abinci. Ya ƙarisa ya ce mata, ya ƙare mata kallo, sannan ya ƙariso ya ce idan ta gama girkin ta zo, yana son magana da ita, ta same shi a ɓangarensa. To fa yau ake yin ta. Waɗannan kalamai na Alhaji Bashir sun tsaya wa Asma'u a ranta. Me Alhaji yake nufi? Me yake nufi da ita? Ya kori matansa, ya kori matansa duka, ni kuma me zan masa da yake kirana? Ni fa ba matarsa bace da zan je ɗakinsa in same shi ni da shi. So yake mutane su dinga zargin mu, yanzu kuma gashi babu matar shi ko ɗaya a gidan, daga ni sai shi sai yaran gida. Me dalilin wannan kiran? To Allah dai shine masani, ya barwa kansa sani, amma gaba ɗaya duniyan nan babu wanda ya san abin da yake ɓoye sai shi. Allah dai ya sa lafiya, kada ya ce ni ma na bar masa gidansa tunda dai ya kori sauran matan nan nashi. Idan ya kore ni ina za ni? Wa nake da shi? Ina zan je? Wajen wa zan je na zauna bayan gurinsa? Waye zai ɗauki ɗawainiyata da yarana? Gwara ma dai zamana a gidan Alhaji da daɗi babu daɗi, yarana suna ɗan karatu, suna samun abin da za su ci. Haka Asma'u ta dinga wannan tunani cikin zuciyarta, tana tambayar kanta wasu tambayoyi wadda ko kaɗan babu amsar su, bata san amsar su ba, kuma bata da wadda zai bata amsar sai ne ɗan Hamza. Bayan ta gama girkin ta ne ta zuba wa kowane yaro nashi cikin plate, sannan ta zuba nata a cikin wani food flask ta rufe saboda azumi da take kada ya huce kafin sallar magariba. Tana gamawa ta shiga banɗaki ta yi wanka, ta sake kayan jikinta, dama ta yi alwala, ta tashi ta yi sallar la'asar. Saboda gajiya sai ta hau kan katifa da take ɗakin ta wadda a kai suke kwanciya ita da yaranta. Bacci ya soma ɗaukan ta, yaran ne suka shigo ɗakin suna hayaniya, hakan ya sa ta farka lokacin ta tuno da cewa Alhaji na kiranta. Wannan kenan daga littafin Alaƙar Mu da Juna. Da sallama ta shigo ɗakin shi, ta tarar da shi yana kishingiɗe kan kujera tirisita yana duba wani littafi. Yana ganinta ya gyara zama ya amsa mata sallamar ta, ya ajiye littafin a gefe ɗaya. Ta samu waje ta zauna a ƙasa kan kafe, ta sunkuyar da kanta ƙasa ta ce masa, ka ce kana son magana da ni, bayan na gama girkin na shiga ɗaki na yi sallah sai bacci ya soma ɗauka ta, don haka kana ga shi yasa ka ga na ɗauki lokaci ban zo ba, da Allah ka yi haƙuri akan jinkirin da na yi. Ya ji daɗin kalamanta domin Asma'u akwai nutsuwa da hankali, don haka sai ya ji santa ya ƙara shiga zuciyarsa. Ya ɗau mintuna wajen 10 kafin ya ce mata wani abu, ba don ransa ya so ba, ta ina ma zai fara yi mata maganar akan abin da yake damunsa. Zuwa can da sai ya yi ta maza ya ce da ita, me yasa baki taɓa gaya min abin da matana suke miki ba? Sai a lokacin da ta ɗago fuska da niyyar ta ce masa wani abu, sai kuma suka yi arba da juna. Ai suna yin arba da juna. A'a, lafiya kuma? Me yake faruwa? Saboda ganin Alhaji ya tsare ta da idanu yana murmushi, duk da dai shi ma mai yawan fara'a ne, da wuya ka ga ya fushi ko ka ga ɓacin ran shi, amma a wannan karo wannan murmushin ya sha bambam da irin wadda ta saba gani yana yi. San dai sai ta daure ta ce da shi, Alhaji, ban san irin yadda take tsakaninka da matanka ba, ko da na gaya maka, tunda dai kai ba mazauni ba ne, bare kuma abin nasu ba abu ne da suke yi kana nan ba, abu ne da suke yi baka nan, don haka ban san yaya za ka ɗauki abin ba. Ka san an ce gaskiyar mutum ba ta ƙarewa sai dai ƙaryan shi ta ƙare. Yanzu ga shi ka gani da idanunka, da a ce na gaya maka tun da farko, idan ka same su suka yi musu, za ka ɗauke ni cewa ƙarya na yi maka, ina son raba tsakaninka da matanka ne kawai. Kuma duk wannan suna yi ne saboda sun san babu abin da Babu inda za ni idan na bar gidanka. To me yasa suka takura wa yaran nan kuma? Ni wannan ban sani ba, domin a tunanina ai su ma sun zama ‘'ya'yanka, yanda za su ɗauki naka haka za su ɗauki wa'yannan ma, ko don maraicin da suke fama da shi na rashin mahaifinsu. Amma na ga sun kasa fahimta. Tana gama faɗan haka ƙwalla ta zubo mata. Ba za ta taɓa mantawa da Usman ba a rayuwarta. Tana fatan Allah ya haɗa su a aljannar Firdausi a matsayin mata da miji. Shi ne kaɗai wadda ta fi so a rayuwarta, wadda take son shi, shi ma haka yake son ta. Duk lokacin da ta tuno da shi sai ta yi kuka, tana tunowa ranar da ya rasu. Rana ce da ba za ta taɓa mantawa da ita ba tsawon rayuwarta har ta koma ga mahaliccinta. Zaman su tsakaninta da mijinta zama ne na jin daɗi da amana da kulawa da tarairayar juna. Rayuwarsu kuwa gwanin ban sha'awa, ita da mai gidanta da kuma yaranta. Ranar wata Alhamis suna cike da nishaɗi da jin daɗi, misalin ƙarfe 10n dare. Yaran su duk sun yi bacci, suka kwashe su ita da Usman ɗinta, suka musu shimfiɗa, suka kwantar da yaran, kana kuma suka zo suka fara wata sabuwar hira. Suna cikin wasannin su da hiransu na faranta wa juna rai na ma'aurata, wanda tun da suke ba su taɓa faranta wa junansu rai kamar wannan ranar ba. Da asubahi kuwa a daren ranar Juma'a ɗin ya tashi, ta tashi domin ta kimtsa masa abinci bayan sun yi sallah, Usman ya koma bacci. Allah sarki, tana can tana haɗa masa breakfast, dama ya ɗauki tsawon lokaci yana fama da ciwon ciki. Ya soma juye-juye, ta shigo ɗakin domin ta tashe shi ya kimtsa ya tafi wajen aiki, sai ta tarar da shi cikin mawuyacin hali. Hankalinta ya tashi domin ganin halin da Usman yake ciki. Ta ɗauki waya ta kira yayan nan nashi, wato babban yayansu Alhaji Umar, shi ma sai ya ɗauki wayan sai kira Alhaji Bashir da yake shine mai wadata daga cikinsu. Take taho da mota suka kai shi asibiti. Ƙarfe 8:30 na daren Juma'a Allah ya amshi ran shi ba zato ba tsammani. Ba za ta taɓa mantawa da wannan abin baƙin ciki a zuciyanta. Da safe aka yi masa jana'iza, aka kai sa kabarinsa. Ba ƙaramin tashin hankali ta shiga ba a wannan lokaci, aka rasa gane kanta da kuma abin da ke damunta, tamkar wata taɓaɓɓiya. Sai daga baya Allah ya ɗora mata haƙuri da dangana. Shi kanshi Alhaji Bashir ya fahimci Asma'u na cikin damuwa, kuma damuwar ba za ta rasa nasaba da tuno da tsohon mijinta da ta yi ba, wato ƙaninsa Usman. Allah sarkin daɗi, soyayya ruwan zuma. Hakika shi kanshi ya san Asma'u tana son ƙanin shi Usman, domin ganin da ya tana ta shiga dogon tunani ya sanya masa shakkun ya tinkare ta da wannan magana na aure, domin za ta iya shiga wani yanayi na damuwa da fargaba, kuma bai san yaya za ta ɗauki al'amarin ba. Don haka sai ya ƙyale ta, ya ce mata, "Ki yi haƙuri, ki daina kuka." Ta miƙe za ta fice, ce mata, "Asma'u, ina nawa abincin? Ko ni baki dafa da ni bane?" Kunya ta kama ta, ta ce masa, "Ka yi haƙuri, yara ne suka cinye abincin, amma akwai nawa wadda na rage, idan an sha ruwa zan ci wadda na bari na ɗauko maka." Kafin ya yi mata magana har ta fice ta ɗauko. Bata jima ba ta dawo ɗauke da food flask ɗin nan, ta zuba masa abin da wadda za ta yi buɗe baki da shi, ta haɗa masa da cokali, ta ajiye masa a gabansa. Tana shirin miƙewa ce ta zuba masa kaɗan mana ta je ta ajiye sauran. Ta ɗauko masa lemu a firij mai sanyi ta ajiye masa, ta fice abinta. Bayan ta fita, kai tsaye kicin ta shiga ta ɗora abincin dare. Abu mai sauƙi ta ɗora, taliya ne na jalof. Nan da nan ta gama kafin a kira sallah ta ɗora ruwan ti. Tana gama shirinta ta fito, aka kira sallar magariba. Da aka yi sallah ta magariba ta ɗauki ruwan ti ɗin nan tana sha. Alhaji ya shigo riƙe da wata leda. Yaran nan wasu suna masallaci, sauran suna kallon talabijin, wasu suna wasan su. Ya yi mata sannu da shan ruwa, ya miƙa mata leda, ya ce mata idan ta gama shan ruwa, idan da sauran abinci ta kawo masa. Ta amsa da to kawai. Ta ci gaba da shan ti ɗin nan nata sai da ta gama, sannan ta buɗe ledar da Alhaji ya kawo mata, ta ga dambun nama ne a ciki da wani yogurt, katuwar roba mai sanyi da kuma wata leda daban wadda nama ne balangu da zafinsa. Ta ci iya yadda za ta iya ci, ta ajiye ragowar. Ta rasa ya za ta yi da shi, idan kuma ta raba wa yaran nan, idan sun je wajen iyayensu za su faɗa musu su ce an siyo kaza, an siyo kaza, an siyo kaza, ta ba su kaɗan, daman gashi nan ba shi da yawa. Don haka sai kawai ta ƙyale su gaba ɗaya har nata yaran, sai da ta yi sallar isha'i sannan ta zuba wa ƙananan ƙananan abinci domin kada su yi bacci. Ta zuba masa, ta kai masa, sannan ta tashi za ta fita, ya ce mata ta zauna. Ya ce mata, "Asma'u, na san ke ba ƙaramar yarinya ba ce, na yaba da hankalinki da nutsuwarki, don haka yasa na zo nake neman shawaranki.
Kafin na je na sanar da magabatana, na yanke shawarar ina son zan cike gurbin matana na huɗu da ke idan har kin yarda. Wannan fashi ake kira da baibayi. Ya za ta yi da wannan abin da ya zo mata kwatsam ba zato ba tsammani? Lallai kan yau ake yin ta. Alaƙar mu da juna, littafi na ɗaya, littafin Amina Din Muktar. To ita yanzu me za ta ce wa Alhaji idan ta ce ta amince? To surutun mutane ya ishe ta, wasu ma dama cewa za su yi tun yana son ta, ballantana yanzu da yake jan ‘'ya'yanta a jiki har matansa ma suna zargin wani abu. Yaya za ta yi da wannan lamari haka? Gashi yanzu su duka ba sa gidan, yanzu idan suka dawo suka tarar da wannan maganar, yaya za ta yi? Ba a yi wannan maganar ba ma suna mata hantara, ballantana kuma idan an yi ta hakan nan ma idan ta ce bata amince ba, to gaskiya bata kyauta wa Alhaji ba. Kuma yaya za ta yi har ma ta ci gaba da zama a gidan shi tana kallon shi, bayan kuma kullum cikin yi musu hidima yake ita da 'ya'yanta? To wai ma yaya za ta yi? Lallai tana tsaka mai wuya. To gare ku, ku ba ta shawari. Hakika Alhaji ya ɗaure ta da jijiyoyin jikinta ne, yaya za ta yi ta kwance wannan ɗaurin da ya mata na da baibayi da shi? Dole ne ta nemi mafita. To ta ina za ta nemi mafita? Ta fi minti 5 tana tunani akan wannan batu ne, tana kuma juya wannan magana cikin zuciyarta. Ya fuskanci lallai maganan ta yi mata nauyi, sai ya ce mata, wannan maganar ba ta buƙatar ki zauna ki nazari, shawara ne kawai, walau dai da zuciyarki ko kuma da wadda kika yadda da shi, na amince miki. Dalilin da ya sanya na yi miki wannan maganar shine saboda yaran nan, ina son su taso ya zamana ni ne mahaifinsu, duk da dai suna da wayo, sun ƙanana ne, akwai wasu sun san Usman ne mahaifinsu, amma hakan ina jin zai rage musu raɗaɗinsa. Don haka yasa nake jan su a jikina fiye da nawa yaran, saboda na daɗe ina so in ɗebe musu kewar mahaifinsu da suke wadda ke damunsu. Kuma idan dai har kika aure ni shikenan, idan kuma kika yi aure a wani gida ne, to zai zamanto wadda kika aura ba mai son yara ba ne. To ya kike tunani? Kin ga kenan da ke da yaranki babu wadda zai samu kwanciyar hankali. Kina ganin hakan za ta yiwu kuwa? Uwa a raba ta da 'ya'yanta? Sai a sannan Asma'u ta yi nazarin maganar Alhaji, ta gano tabbas maganar shi da gaskiya. To amma ita yanzu menene abin yi? Domin a gaskiya tana jin kunyan Alhaji sosai, yanzu ta ce da shi menene? Can wata dabara ta faɗo mata, ta faɗo sai ce, to Alhaji, na ji duk maganganunka kuma na gamsu, amma kuma ina neman alfarma a wajenka akan ka bani lokaci, zan yi nazari da shawara da kaina tukunna. A ran shi sai ya ji kamar ta ce ta amince ne, don haka sai ya murmushi da ya saba. To yanzu kamar nan da yaushe kike ganin zaki gama yin shawara? Asma'u ta ce masa, ina buƙata ka bani ɗan lokaci, kamar sati ɗaya. Kina ganin yayi miki? Asma'u ta amsa masa da eh, yayi. Ya ce da ita shikenan, dama maganar kenan. Sai kuma magana ta biyu, zan dawo da Hajiya Surayyat saboda na ga wahalan yaran nan za ta yi miki yawa ke ɗaya. Ta ce ai sauran ma suna da yara, ya kamata ka dawo da su ko don saboda yaran nan. Ya jima yana juya kalamanta a zuciyarsa, sai ya ce mata babu komai, samun mutum mai haƙuri da sanin ya kamata ba ƙaramin alheri ba ne. Allah sarki, ka ji kan Usman, ka gafarta masa. Ta amsa masa da amin. Bayan ya yi shiru na 'yan wasu lokuta sannan ya ce mata babu komai, za ki iya tafiya, zan yi nazari kan maganarki. Tashi ta yi ta fita ta bar shi a nan a zaune. Tana shiga ɗakinta ta gyara wa yaranta shimfiɗa, ta leƙa sauran ɗakunan ta ga duk yaran manyan nan duk sun gama gyara musu shimfiɗa, wasu ma har sun yi bacci. Sannan ta koma nata ɗakin suka kwanta ita da nata yaran. Gari na wayewa, bayan ta gama yi wa yara abinci wadda za ta yi musu na karin kumallo, ta ɗauki wayarta ta kira ƙawarta Khadija, ta ce mata ta zo don Allah za su yi wata magana idan har ba ta yin komai yau ko gobe. Bayan sun gama waya da Khadija, ta tashi ta shige kicin ta soma ƙoƙarin ɗora abincin da za su ci da rana. Duk dai kada yaran nan su dawo su tarar ba a gama ba suna jin yunwa, shi yasa take komai akan lokaci. Kuskus ta dafa, sannan ta yi miya ta zuba ta rufe a plate saboda kada ya huce kafin a tashe su. Ta gama komai ta share gida ta ci gaba da komai, ta koma ɗaki ta wanka ta shirya ta fito ta zauna a ɗakin ta tana nazarin wani littafi a hannunta.
Littafin ya tafi da hankalinta, wato littafi mai suna The Undesirable Element. Sannan ne ta ji ana hakan, shi ya sa ma ta fito domin ganin mai sallama wace ce banda aminiyarta Khadija. Ba ƙaramin daɗi ta ji ba banda ganinta, don za ta ɗauke mata kewa kafin yara su dawo. Suka shigo cikin ɗakin ta suka zauna. Bayan sun zauna ne ta shiga kicin ta zubo mata abinci ta kawo mata. Suka zauna suna ci suna taɓa hira kaɗan kaɗan, sai da suka gama suka yi alwala suka yi sallan azahar. Sannan suka gama suka ji hayaniyar yara sun dawo daga makaranta, don haka suka fara tattaunawa akan abin da ya kawo Khadija. Saboda ta zuba musu abinci suna ci, suka wanka suka shirya suka tafi makarantar Islamiyya suka zauna da ita. Na san kin yi mamakin kiran da na yi miki, ni ma na yi mamaki da cewa Ismail kina son na cewa Ismail kina son gani na yau ko gobe, shi ma sai da ya mamaki ya ce min da fatan dai lafiya. Ismail abokin Usman ne na kud da kud, amincin su ne ya samo asali tun dalilin yadda Asma'u suke da Khadija, hakan yasa su ma suka zama aminan juna. Asma'u ta gaya wa Khadija duk yanda suka yi da abubuwan da suka faru a 'yan kwanakin nan, har maganar da Alhaji ya gaya mata duk sai da ta zayyana mata. Don haka take neman shawarar ta. Khadija ta yi shiru na tsawon wani lokaci, ta yi shiru tana nazarin maganar, domin kuwa al'amarin babba ne. Kowa da abin da zai ce idan ya ji wannan maganar, musamman ma matan gidan da kuma mutanen unguwa. Bayan Khadija ta yi dogon nazari da tunani a kai, sai ta ce wa Asma'u, dole ne ki sai kin toshe kunnenki akan duk abin da mutane za su ce. Don haka ina so ki sani aurenki da zaki da Alhaji ba abin da Allah ya hana ba ne. Kuma magana ta ɗaya da zan gaya miki, maganar gaskiya, ba kowa zaki aura ba wadda zai kula miki da yaranki bayan shi. Idan kuma kika yi aure kika bar su a nan ma, tamkar kin kawo su wani wuri ne da bai dace ba. A nan kina nan ma ba a bar su ba, bare ba nan. To don haka baki da wajen da zaki inda zaki zauna da ya wuce nan gidan. Don haka shawaran da zan baki ne kin ki amince masa kawai. Na tabbata zaki samu kulawa sosai daga gare shi, ba kaɗan kaɗan ba. Kuma kin ga abin da ya faru a gidan nan, na ji daɗi da baki sanar da shi irin abin da suka miki ba. Kin ga da Allah ya ikon shi ya gani da idanun shi, kuma duk kin gashi kin samu sauƙin abin. Ko da ya dawo ba za su ci gaba da yi miki wannan abin da suka yi miki ba. Kin ga kenan babu wani abu ke da su sai dai kallo da harara. Don idan suka yi miki za su tuno da abin da ya faru a kansu akan maganar aurensu, don haka ba za su ci gaba ba, za su yi saduda. Gaskiya Khadija, ina jin kunyan Alhaji, kada ki manta fa yayan Usman ne fa. Kai anya zai iya auren sa, zan iya auren sa kuwa Khadija? Haba Asma'u, kina jin zaki ci gaba da zama a haka ne baki aure ba? Idan kika ci gaba da zama a haka gaskiya akwai matsala, domin koyaushe mutane za su dinga zargin ki. Don haka maganar ma kina jin wata kunya duk ma mu ajiye ta a gefe ɗaya kawai. Ki yi maganar da ya kamata, kunya ba shine abin da ya dace ba. Amincewa da zaki da auren nan shine kaɗai kowa ya samu nutsuwa. Asma'u ta ce shikenan na amince, dama abin da nake tunani bai wuce zaman da zamu yi da matan gidan ba, dan muna zaune suna takura min, bare yanzu dama da zama ne na kishiyarsu da zan yi, kin ga abin a kaina zai ƙare kenan. Ki daina kawo wannan a cikin ranki, ke dai kawai ki ta addu'a akan abin da kuma Allah zai kare ki daga sharrin duk wani mai sharri, ki ci gaba da addu'a. Har yamma Khadija tana nan tana tare da ita, bata koma gida ba sai da yara suka dawo daga makarantar Islamiyya, sannan suka yi sallama da Asma'u ta tafi gidanta. Wannan kenan. Har yanzu muna nan a littafin alaƙar mu da juna, littafin Momina Amina Muktardin. Bayan kwana biyu Alhaji Bashir ya je gidan su Hajiya Surayyar, ya samu mahaifinta da mahaifiyarta, ya karanta musu abin da ta yi masa a matsayinta na babbar su. Duk ta dinga biye wa ƙannenta suka dinga yin abin da bai kamata ba da duk abin nan haka ta sani bata sanar da shi abin da yake faruwa a gidan ba. Wannan shine laifinta da abin da ya sa ya haɗo ta da isu duka ya ce su zo gida. Ko da aka kira Surayyar aka karanta mata laifinta bata musa ba, nan da iyayenta suka bashi haƙuri, suka yi mata faɗa sosai, suka ce mata idan ta sake irin hakan to kada ta ce za ta zo musu gida, duk inda ya ce ta bar gidansa to sai dai ta nemi gidan wani uban ba nasu ba. Nan dai suka fuskanci juna tsakanin iyayenta da kuma mijin. Hannun aka sasanta, ya ce mata ta shirya su tafi. Ta shiga gida ta shirya, ta ɗauko mayafinta, ta yi musu sallama suka tafi gida su ita da Mai gidanta. Da zuwansu yaran nan suka hau murna, Hajiya Babba ta dawo, Hajiya Babba ta dawo, suka ji daɗin su. Asma'u kuwa da murnanta ta taso ta tare ta har ɗakinta ta raka ta, sannan ta kawo mata abinci suka gaisa. Ta tashi za ta fita, Aliyu da Hafsat suka ce da mamansu, "Momi, da kika tafi kika bar mu, kullum Anti Asma'u ce take mana wanka idan za mu tafi makaranta, ta ba mu abincin mun da ta mana komai, sai kuma ta dafa mana wani abinci ta ce mana mu ci idan an yi break." Aliyu ya ce, "Momi, wallahi momi, ni dai a wajenta zan koma da zama, tana mana komai, koma menene, kafin mu tashi ta gama mana komai. Momi, wallahi ki shirya mu kawai, mu dai za mu koma wajenta da zama. Wata rana idan muka je makaranta sai an mana bulala muna latti, amma koyaushe ita tana tashi ta shirya mu da wuri mu tafi, ba mu latti. Ni dai wajenta zan koma." Hafsat ma ta ce, "Ita zan je in zauna a wurin ta, momi." Momin sun da yake ita ta riga ta yi saduda, sai ta ce musu, "Sai na haɗa muku kayan ku tukunna, ni ma in na huta zan kai ku, zan ɗan huta da rashin jin maganar ku." Tun daga wannan rana da Surayya ta dawo sai suka zama tamkar ƙawayen juna ita da Hafsat. Zaman su nan sai ya zama abin sha'awa, komai nasu tare suke. Haka Asma'u ta haɗa yaranta da na Hajiya Surayya take kula da su. Wannan kenan. Sai da aka yi kimanin wata ɗaya a zaman Hajiya Surayya da Asma'u, sai ta gane cewa Asma'u mace ce mai kirkin gaske kuma ba ta ɗauki duniya da zafi ba. Maganar aurenta kuwa wadda shi tuntuni ta gaya masa ta amince. Abin da ya kawo jinkirin, yan uwan shi ne suka hura masa wuta akan dole sai ya da sauran matansa, tunda ba sakin su yayi ba, amma saboda ta ɓata masa rai da suka yi, ko da ya niyyar za su zuwa sai ya fasa. Yau dai yayansa Alhaji Umar ne sai ya je har gida ya sa shi a gaba, ya ce sai sun je bikon matan shi, domin iyayen matan nashi suna zuwa suna damun su akan ya kamata su yi haƙuri su je bikon matan nan su koma ɗakin su, tunda dai ba sakin su yayi ba. Hakan kuwa aka yi. Da kira Alhaji Bashir ya amince, dan kada yayan nasa ya ƙi jin maganar nashi, shi yasa ya sanya ya amince suka tafi, amma ba a san ran shi ba, ba yadda, domin a yadda ya tsara sai ya aure Asma'u sannan ya dawo da su. Bayan su Hajara da Zainab, Hajiya Hajara da Hajiya Zainab sun dawo gidan ne suka ga yadda Hajiya Surayya da Asma'u suke, sai su ma suka ware kansu. Nan da sai suka kai ƙoƙarin su suna so su ja Asma'u a jiki domin su bugi cikin ta kan maganar da suka je ana raɗe raɗin cewa wai mijinsu zai aure ta. Duk ƙoƙarin su na ga su raba Asma'u da Hajiya Surayya, su raba kansu, abin ya gagara, bata cimma ruwa ba haƙansu, domin kuwa sun zama nan gani nan bari, sun kasa komai. Haka dai Hajiya Surayya bata san maganar auren Asma'u da Alhaji ba sai yau da ya kira ta ya sanar da ita komai da dalilin sanan da ya mata nasiha akan su ci gaba da zaman lafiya kamar yadda ya gansu a yanzu, domin duk lokacin da ya shigo yakan gansu suna komai tare ya ji daɗi. Haka Hajiya Surayya da yake akwai ta da wayo da kissa komai nata, tana kuma kula da komai, ta san halin mijin nan nasu, halin su ɗaya da Asma'u, akwai haƙuri da kawar da kai akan duk abin da ta gani, sai ta ƙara karya kawai, bata ce komai ba. "Alhaji, ni dama tuntuni na yi wannan tunani, na yi maka sha'awar ka aure ta, domin kuwa ko a addini ya halatta auren ku. To menene kuma kaga yaranta ba za su wulaƙanta ba, tun da yaranka ne, yaran ƙaninka ne, ko babu komai ‘'ya'yan ɗan uwanka ne, domin haka da kai da shi duk ɗaya ne. Fata na Allah ya ba mu zaman lafiya ga baki ɗayan mu, shine kawai addu'a na." Alhaji ya amsa da amin, ya ji daɗin kalaman nan nata, haka yake so, ya ƙara sa a ran shi ya ƙara santa. Hakan ya sa ya ce mata da sauran ta ɗara sauran matan nasa hankali. Bai yi niyyar sanar da su auren nan nashi ba, amma sai ya zamar masa dole domin suna da haƙƙi a kan shi. Don haka sai ya kira su dukansu ya sanar da su cewa zai aure Asma'u. Tsalle suka yi nan dai suka ce su dai suka nuna abin ba zai yiwu ba, wannan ai haramun ne, in ji Hajara. Zainab kuwa cewa ta yi, "Ai dama tuntuni tunda na ga take-takenka na san ko ma menene zaka iya yi da ita, kana mana komai iri ɗaya, yaranta ka ce marayu ne, ashe dama abin da kake kulla kenan a zuciyarka na munafici. Wai ai wannan abin kunya ne, ina ka taba ji wa ya auri matar ƙaninsa?" Nan dai suka kaure da hayaniya, sai faman zazzaga masa masifa suke yi, sun ma manta da abin da ya faru da su kwanakin baya. Zaman gidan ne bai ishe su ba, Don haka suka yi masa irin wannan rashin albarka banza. Yayi da su ya ci, bai ce musu komai ba. Ai da suka gama baya jin ma zai saurare su, ya sa kai bai kula su ba, ya fice ya bar su abinsa. Alhaji Umar da Alhaji Sunusi yayye ne a wajen Alhaji Bashir, sai kuma Suleiman da Ibrahim, sai kuma Zuhuriya tare da Aminat auta mai sunan manya, sai kuma Hafsat ƙaramar su. ‘Yan uwa ne ga Alhaji Bashir, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Ga yanayin tsarin su, duk abin da ɗaya zai yi, walau na biki ko na suna, to dukkaninsu sukan yi shawara, kowa ya faɗi albarkacin bakinsa. A yau ma hakan ne ta kasance, dukkaninsu sun haɗu a gidan Alhaji Umar da yake shine babba. Dukkaninsu suka haɗu domin yin shawara, gabatar da musabbabin abin da ya tara su, wato maganan auren Alhaji Bashir da Asma'u. Ya faɗi dalilan da yasa zai aure ta. Dukkaninsu masu ilimi ne na addini, ya ratsa su, suna da sani, don haka babu wanda ya kawo wani matsala a maganar. Dukansu suka yi fatan alkhairi, Allah sa alheri, suka watse kowa ya gidan shi. Dukkanin shirye-shiryen da za a yi dai Alhaji Bashir ya kamata ya yi ya gama, ya yi wa sauran matan shi akwati ɗaiɗai, da kuma ita Asma'u ya yi mata biyu, seti uku, guda uku ya yi mata. Sati 2 kaɗai aka sanya rana, ya kawo sadakinta kuma ya saya mata kayan ɗaki da sunan fa matan nan suka ce ba su yadda ba sam, an ba su, sai an ba su sadakin nan nata, shi ya saya mata kayan ɗaki, ba wani sadaki. Nan dai suka hayyako da katifa da kujeru, domin haka shi ya mata, su ma sai an san saya musu. Hajiya Surayya ce kawai bata saka baki ba, bata nuna damuwarta ba. Ganin haka yasa Alhaji Bashir ya fushi, ya ce musu wallahi duk wadda za ta zauna ta zauna, wadda ba za ta zauna ba ta bar masa gidansa. Kowace an sake mata fenti, an gyara musu ɗaki, amma sun ce kayan ɗaki ma haka, falo ma haka. Ya ce bai ga wadda za ta sa ba, don haka ita ma sai ya haɗa mata ɗaki ɗai ɗai ɗaya, ta saka madubi da sef da gado da kayan ɗaki da komai da kujeru. Masu iya magana dai sun ce rana ba ta ƙarya, sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Komai nisan jifa kuma aka ce ƙasa zai faɗo. Yau ne ranar da aka ɗaura auren Alhaji Bashir da Asma'u a ƙofar gidan Alhaji Umar, wadda shine waliyin ango, sai kuma mai unguwa ya zama waliyin Asma'u amarya. Komai sai da aka yi shi lafiya aka gama lafiya. Tun safe aminiyar tata wato Khadija ta zo domin taya ta ƙara gyara ɗakin nata. Ba wasu mutane aka gayyata ba na a zo a gane ba, makwabta ne da abokan arziki. An yi biki an gama lafiya, sai dai kawai 'yan gunagunai da 'yan tsegume waɗanda dama ya zama dole. Wasu suna ganin bai halatta ba, yayin da wasu suke ta maganganun su wai bai dace a auri matar ƙaninsa ba. Dama dai haka masu iya magana suna cewa bai halatta ba. Kowa da abin da yake faɗa. Auren wannan al'ada ce wacce kuma wasu suke gani addini ya halarta. Da yawan mutane suna fifita abin da al'ada ya zo da shi fiye da addini, to addini bai hana ba. A cikin Suratul Nisa'i aya ta 23, a nan an yi bayani akan matan da suka haramta a aura, kuma a ciki ba a ce kada ka ƙi auren matan ƙaninka ba, baya ciki, sai dai in mutum ya jahilci lamarin bai sani ba. Ka san jahilci ba abin da baya sawa, ko kuma shi ƙani ya auri matar wanshi, ba a hana ba. Don haka wannan auren ya halatta. Wasu mutane suna ganin akwai wai kuskure, akwai abin da ba haka ba. To wannan ba haka yake ba. A tsakani auren nan ya halatta, don haka suke ganin wai auren ya haramta don ya auri matar ƙaninsa. Wannan auren bai haramta ba, irinsa aka fi so a addinance, ya halatta. Haka zalika kuma ya kamata jama'a mu fahimci wani abu. Ya kamata jama'a mu yi nazari, mu daure, mu nemi ilimin addini, mu nemi ilimin tauhidi, domin ilimin tauhidi shine ilimin da zai bambance mana zamantakewar rayuwa akan yadda za ka gudanar da addininka, da sanin abin da ya wajaba a kanka, da abin da ya wajaba a kan ɗan uwanka, da abin da za ka yi ka gyara kuskurenka a cikin ibadarka. Waɗanda ba su da ilimin tauhidi su ne suke haramta abin da yake halas. Abinka da rashin sani kenan. Allah ka ba mu ilimi mai amfani. Allah ya sa mu dace, ya ba mu ilimi mai amfani, ya kuma ba mu aiki, ya kuma ba mu ikon aiki da abin da Muka karanta iliminmu mai amfani. Amin summa amin. A ci gaba da labarinmu na littafin alaƙarmu da juna. Zainab da Hajara take suka haɗa kansu suka kumshe kamar ba kishiya da kishiya ba, dama haka abin yake. Yayin da Hajiya Surayyat kuwa ta jima da zare hannunta daga gare su, zamansu da ita da Asma'u kamar ya kasance wa da ya ne da ƙanwarta wadda suke uwa ɗaya ko kuma ce uba ɗaya. Komai za su yi tare suke yi, haka ma 'ya'yansu tare take suka haɗe kansu. Komai za su yi idan ba sa wajen Hajiya Surayyat ko su suna wajen Anti Asma'unsu. Su kuma Hajiya Zainab da Hajiya Hajara duk amincinsu idan ɗaya ya wani abu to tsakaninsu to za ka ga ana samun matsala. Idan ɗaya ya fi ƙarfin ɗaya to sai dai ka je ana samun matsala, har kazalika har kan 'ya'yan nasu. Wai me yake damun waɗannan mata ne, wato Zainab da Hajara? To ni dai ɗan Hamza ban san me yake damun su ba. Wannan amintar nasu da haɗin kan ɗin wace wainar suke toyawa ko ma menene dai? To ku biyo momina a cikin littafin alaƙar mu da juna don jin yadda za ta kasance. Ko ma me tsakanin su dai, ni ɗan Hamza na ce masu iya magana sun ce idan ta yi wari za mu je. Duk ranar girkin Zainab Hajara ce take taya ta, haka ita ma duk ranar girkinta ita take taya ta a ɓangaren su. Su kuwa sun mai da komai ba komai ba, sun ja Asma'u a jiki ne domin su ji wani abu daga gare ta tsakaninta da Alhaji, amma da yake mai wayo ce bata yadda daidai da rana ɗaya ta kuskura ta gaya musu komai ba. Alhaji Bashir yana jin daɗin zama da Asma'u a ran shi, yana ce sa mata albarka, yana son auren ba kaɗan ba, da bai ga dalilin da zai ke aurenta ba. Tana kyautata masa fiye da ma sauran matan shi, tana masa ladabi ga ladabi da biyayya, tana kuma masa abubuwan da ya kamata. Uwa uba kuma mutum ce mai addini, tana da addininta, tana da kula da komai daidai gwargwado, ta san yadda za ta zauna da mutum, kowane irin mutum ne. Duk rana a ranar da ba na girkinta ba ne, Alhaji har Allah Allah yake ya zagayo ta kanta. Ganin hakan ne sa Hajara da Zainab suka tashi tsaye hanikam domin ganin cewa sun raba ta da mijinsu ta koma bora, su yi abin da zai saka ya tsane ta ita da yaranta. Haka suka dinga ƙulla mata makirci, su ƙulla wannan su ƙulla wancan, abin duk a banza. Kullum ya zamana babu abin da suke sai kulle-kulle akan hanyar da za su ga sun wulaƙanta baiwar Allah Asma'u. Su kaɗai suna zaune Zainab da Hajara, sai Zainab ta yi wata irin dariya tamkar wata zararriya, lokaci ɗaya kuma ta yi shiru kamar ba ita ba. Ta juya ta kalli Hajara ta ce mata, ki kwantar da hankalinki yar uwa, haƙanmu ta kusa cimma ruwa. Hajara ta yi hanzarin gyara zama ta ce, ‘yar uwa gaya min in ji domin mu soma shiri. Zainab ta ce, wata ƙawata ne na tuno Mardiya, lokacin muna makaranta ba ta da kyau. Tunani nake yi ko na yi mata waya ta zo mu je, ko mu je mu same ta. Na san ba za ta rasa ba mu shawara mai kyau ba. Hajara ta ce, yanzu nan sha yanzu magani yanzu, kawai kira ta a waya ta zo a yi ta ta ƙare. Ƙir ƙir. Zainab ta kira Mardiya, aka yi sa'a ta ɗauka, suka ɗan yi wasa da dariya na ƙawaye. Sannan Zainab ta ce mata, yaushe za ki samu fitowa, domin akwai wani abin da ke damuna ne da abokiyar zamana, shine na ce bara na kira ki domin samun maganar yi mu samu damar zuwa. Idan kuma mai gidan naki yana nan sai ki gaya masa lokacin da za mu zo mu same ki mu yi magana. Mardiya ta ce, ni kin san ba na jira a bani umarni, sai ka ce wata ke duk inda na ga damar zuwa ficewa nake kai, ko yana nan ko baya nan zan je. Zainab ta ce, to da kyau, shi kenan ma muna jiran ki yanzu. Ba ta fi minti 30 ba sai ga ta ta iso. Zainab ta tare ta da murna ta ce mata, na ji daɗin ganin ki ba kaɗan kaɗan ba. ‘Yar halas, daɗina da ke ba kya sanya muddin kika ji akwai wani bayani. Mardiya ta ce ba tare da ɓata lokaci ba, to me dalilin kirana? Zainab ta gyara zama ta yi mata kas da murya ta ce mata, wani taimako nake so ki yi mini, ni da dama mai gidanmu ne. Sai ta fara waige-waige don kada wani ma ya ji abin da za ta ce. Ya fi son Asma'u da yaranta fiye da kowa a gidan nan. Idan muna masa magana sai ya ce ba haka ba ne, yaran nan ba su da uba ne, shi yasa kuma gidan nan babu mai faɗa a ji kamar Hajiya Sumayyat.
Amma mu yanzu Asma'u ita ta riga ta shiga mana gaba, ta kama miji, shine muka rasa mafita muka kira ki, ki ba mu shawaran yadda za a yi. Wani dogon tsaki Mardiya ta ja, sannan ta zo ta kalli Hajara ta yi kasake tana jiran su ji abin da Mardiya za ta ce. Ku yanzu akan wannan kankanin abu shine zai dame ku har ya sanya ku damuwa, ku sa damuwa a ranku. To wallahi idan kuka yi wasa ko kuka sa abin nan a ranku, wani abu ya zo ya kama ku, ku zo ana faman kai ku asibiti kuna ramewa. Ni mijina ko tari yayi sai na tsora, ko tari ne sai ya tsorata, bare kuma na ji ya ji tafiya na, haba ai take zai ɗauki kyarma, domin wata rana a buge yake shigowa, idan kuma ya shigo sai ya huce a kaina. Amma yanzu an wuce ku. Amma da na tashi na tsaya yanzu gashi nan kara idan na gindaya masa na ce kada ya tsallaka, bai sai ya tsallaka ba, kuma duk abin da na ce masa ya bani to an gama. Kai na taƙaice muku bayani ma komai da na mallaka yadda ya mallaka yanzu a hannuna ki, sai yadda na yi da shi, abin da na ga dama shi za a yi. Da sauri Hajara ta ce yawwa mu ma haka muke so da shi. Zainab ta ce a'a, ga wadda muke so a yi mai yayi mata wulakanci, domin ai ita kanta za mu fara, ita ya kamata a fara wulaƙanta ta, ta koma kamar bora. Yaranta ma tunda ba a son uwarsu su ma ai ba za a so su ba. Idan muka yi haka mun gama da wannan, idan ya so kin ga sai mu dawo kansa. Wannan Asma'u ita za mu fara rikitawa, sannan shi ma ya zamana sai yadda muka yi da shi. Nan dai suka dinga tattaunawa akan ina mafita take. Daga ƙarshe suka yanke shawaran ɗaukar shawarar da Zainab ta bayar. Mardiya ta ce tun da yanzu an tsayar da magana sai a san abin yi, magana dai ɗaya ne na kuɗi, don haka kowace daga cikin ku za ta je wajen Boka Mannau domin a yi duk abin da ya kamata, sannan mu ga me za a yi, me zai wakana. Kowace ta zuge kuɗinta ta fito, suka bada 5,000 5,000, suka ce mata idan an gama yayi kyau za mu ƙara, wannan somin taɓi ne. Mardiya ta ce wannan maganar da ni daga ni sai ku sai Allah, kada ku kuskura wani ya ji ta, ko da yake idan kun faɗa ma kanku ku kuka yi wa kanku, ku za ku tona kanku asiri. Hajara ta ce wai ma mu babu wadda za mu gama wannan magana, ai mun gama ta. Idan muka bari wani ya ji ai asirinmu ne zai tono kuma kashinmu ne zai bushe. Zainab ta ce ke ma dai Mardiya da wata irin magana kike, sai ka ce wasan ƙananan yara, haba zaki mana wasan wani wannan kashedi. To ai kin san akwai manya waɗanda idan suka samu surutu sai kaga sun saki baki ba tare da sun yi tunani ba. Ƙarshen maganar ta dinga yawo su rasa yadda aka yi zancen ya fita, bayan kuma su suka ya bazata suka furta ta tunanin soyayyen dawa dawa ma suka gaya ma wannan maganar. Ina so ne wannan maganar ta tsaya a tsakanin mu mu ukun nan, duk wadda ta je ta yi maganar nan da wani bayan mu to magana ta ƙare, ni dai zan tsame kaina na barku na ce ban san zancen ba. Haka suka kulla wannan muguwar shawara tsakanin su, sannan suka miƙa wa Mardiya kuɗi domin ta je ta gabatar da aiki. Wannan kenan. Bayan kwana biyu ko Mardiya ta shirya ta je wajen Boka Mannau, ko da zuwan ta ya dube ta ya gane ta, ya gane mutumiyar shi ce. Babu wani abu da ya fito daga bakinsa sai cewa yayi babu abin da zaki faɗa min sai ƙarin bayani kawai akan abin da ke tafe da ke, domin na san ko me da zaki faɗa. Babu wani abin da ya sani shege maƙaryaci face kawai lura da yanayinta da kuma abin da za ta gaya masa, domin babu wanda ya san gaibu sai Allah, shege maƙaryaci. Hakika duk wanda ya yarda da wani a matsayin wanda zai kawar masa da damuwarsa ba Allah ba, to hakika ya bata, sai dai mu yi masa addu'an shirya. Ubangiji Allah ka ganar da mu gaskiya, ka sanya mu a tafarki madaidaici. Zaunawa ta yi ta warware masa komai dangane da matsalar da take damun aminiyarta da kishiyarta. Bayan ta gama zayyana masa ne ya ce wannan aikin babba ne, sai an tanadi kuɗi mai yawa, domin akwai kayan da za a saya na aiki mai tarin yawa mai tsada. Yanda kuwa ko da kara suka ajiye ba su tsallaka ba daga ita har mijin har kuma matar. Mardiya ta ce babu matsala, kada ka ji komai, kuɗi ba matsalar su bace, ko nawa ne za su biya. Zan yi musu aiki, amma yanzu muna buƙatar kuɗi ₦30,000 kafin a soma aiki da za a sayi kayan aiki. To shikenan boka, babu wani ragi? Ya ce kin san da ragi da an yi miki wannan harkan namu, ba wani ragi. Shikenan zuwa jibi zan dawo, ga wannan kuɗi ₦20,000 ne, zan kawo ma sauran. Bayan Mardiya ta dawo daga wajen boka, kai tsaye gidansu Zainab ta wuce ta zayyana musu abin da ya faru. Daga nan kuma suka gaya ta gaya musu ga cikon kuɗi da za a yi masa.
Ta ce musu jibi za ta koma ta kai masa cikon kuɗi, sai su tanada kafin jibi. Hajara ta ce ina, ba sai jibi ba ma, yanzu akwai kuɗi a hannuna, bari na kawo miki, in yi so ki koma da wuri ko zuwa gobe. Gaskiya abin da ya sa na ce a bari jibin, ina gani zai fi kyau zuwa jibin. Zainab ta ce ba kuɗi. Hajara ta ce akwai, gashi sai ki bashi, idan ya ce wani abu ma ki riƙe sauran, ya zama kuɗin aiki kawai ya saura, babu yawa, shi kenan. Suka yi sallama, ta tashi ta tafi gidanta abinta. Gari na wayewa, Marde ko karin kumallo ba ta yi ba, ta fice abinta ta wajen boka ta kai masa cikon kuɗinsa. Wannan kenan daga littafin Alaƙar Mu da Juna, littafin Amina Muktardin, tare da ni na kuɗin Hamza. Don haka a nan zan dakata nema zan huta, sai mun haɗu a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Littafin Alaƙar Mu da Juna, littafi na biyu, tare suka fito. Kada ku damu, ku nema ku sha labari. Ɗan Hamza ke muku fatan alkhairi.